Zuwa na kai ɗinki, in ɗan siyo 'yan wasu 'yan kayayyaki haka, ba wai in je in yi hoto ko in je in huta ba. In kana son huta, tafi London ko America ko Spain ko Germany ko Paris, shine duk na san wa'annan guraren hutu. Amma ni ma da in je Dubai na huta, ai gwara in je Niger don zan ga raƙuma.
Za ki je Nijar, ko ba komai za ki ga raƙumma, Rashida Mai Sa'a. To amma kada ki manta da kasancewar duk cikin ƙasashe na Laraba, Daular Laraba, babu ƙasar da ta kai ga Dubai raƙumma. Kashi in ba wani rainin wayo ba, rainin hankali. Kenan ita Dubai ba wurin hutu ne ba gare ki, sai dai in huta za ki ta irin su Faris da Minana. A matsayin ki kuma na musulma, ki kasa ambata ƙasashe na musulunci, sai dai ki ambato ƙasashen Yahuda da Nasaru. Ki ce can za ki taya don ki huta. Da ma ce ki irin su Madina, ki ta can, ko ba komai kin ta ki gano ɗakin Ubangiji. Irin su Makka, ki ta ki gano ɗakin Ubangiji, ko kuma ki je Madina. Wuraren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka zamana, ko nan zaki samu lada. Amma wai ke zaki taya ƙasashe na Yahuda, can na hurin futu gare ki, kuma kiya raina mana ƙasa da cewa da ki ta Dubai hurin futu, ƙara ki ta Niger, ko ba komai ki ga raƙumma. To Rashida Mai Sa'a, kada ki manta Allah ya kawo miki ɗaukaka wannan aka san ki Mai Sa'a, da kuma baiwar Allah tana nawa da ake ce ma Fati Niger, ita ta kaɗa miki waƙa wadda ake ce ma Mai Sa'a, har ki samu ɗaukakuwa a bisa idon duniya an ka san ki. Ki sani to 'yan Nijar matasanmu, ya kamata aka ce idan kunne sun ji, jiki ya tsira. Kenan ya kamata ku sani 'yan nanayen ga da kuka madibi kuna haɗu ka tashi bisa gare su, da aka ce muku ga kwastan sun zo Nijar, kuna kashe kawunan ku banza kare. Yanzu abin bakin ciki, sai ka zo ka tarar da wai matasan mu inda an ka ce ga wani Adam E Zango can ya zo, wani Danja can ya zo, wani Hamisu Breaker, suna kashe kanunsu, sai sun zo sun gaishe su tara kuɗi suna miƙa musu, su kwashe kuɗin su koma ƙasa, su kuma suna zagin ku banza kare. To lokaci ya kai, saboda duk wanda ka ga rena ma ƙasa, to kai na rena. Saboda ku sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shina cewa son ƙasar ka shina ɗaya daga cikin rukuni na imani. Kenan sai mu tashi tsaye tsayin daka, matasan mu, ƴan uwa ƴan Nijar. Ya kamata mu sani wannan cin kashin kaji da ake mana yayi yawa, ya isa haka nan. Mu mun ɗauke su da zuciya guda, ko ba komai muna musulmai ƴan uwan juna, amma su ba haka suka ɗauke mu ba. To lokaci yayi wanda ya kamata matasan mu ma mu sa abin da muke yi, mu sa abin da muke yi, mu ƙarfafa mawaƙanmu da 'yan fina-finanmu na gida Nijar muhimmanci. Don komi za kai sai ka ɗaukaka naka naka mai Allah shi ɗaukaka ma wani. Kenan dole na wannan tafiya ya kamata a ce mu tsaya mu natsu, 'yan Nijar matasan mu ba namu mawaƙa da 'yan fina-finanmu na gida ƙarhi, mu bar kashe kanun banza kare bisa waɗanda ba su san ma muna yi ba.